Halin da ake ciki a shari'ar Abdul Jabbar. Shari'ar fitaccen malamin addinin nan ɗan asalin jihar Kano, Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara, har yanzu dai tana nan ana ci gaba da fafatawa a kotu, wanda a yanzu haka ma kotun ɗaukaka ƙara ta zauna akan shari'ar, ta kuma yanke wani hukunci dangane da shari'ar. Tun da farko dai, kamar yadda aka riga aka sani, alƙalin da ke shari'a a kotun musulunci da ke jihar Kano, wato alƙali Ibrahim Sarki Yola, shi ne yanke wa Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya, bayan ya samu Abdul Jabbar ɗin da laifin yin kalamai na ɓatanci da kuma reni ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a dalilin wannan alƙali Ibrahim Sarki Yola ya yanke wa Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasir Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya. Sai dai har aka yi wannan shari'a aka gama aka yanke hukunci, har zuwa wannan lokacin da muke wannan labarin, Abdul Jabbar ko da sau ɗaya tal bai taɓa yadda ya gamsu da zargin da ake masa ba na cewa ya yi kalaman ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Abdul Jabbar a kodayaushe yana faɗa, kamar yadda aka sani, cewa akwai wasu hadisai da aka rubuta su a cikin manyan littattafan addinin Musulunci irin su Bukhari, Muslim, Tirmidhi, Ibn Majah da sauransu. A cikin wannan littattafan akwai hadisai kyawawa waɗanda kai tsaye daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka fito. Akwai kuma hadisan da kwata-kwata Annabi ma sallallahu alaihi wasallam bai ma san da su ba gaba ɗaya, ƙirƙirarsa aka yi, aka kuma danganta su ga annabin sallallahu alaihi wasallam. To Abdul Jabbar da ya ɗaukar wa kansa wannan aikin na ware waɗannan hadisai waɗanda yake cewa ba annabi ne ya faɗa ba, ƙirƙirar masa aka yi, aka kuma danganta su ga annabin. Kamar misali, Abdul Jabbar ya ce hadisin da aka ce iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna wuta. Abdul Jabbar ya ce wannan hadisin ba shi da tushe bare makama, kuma ba annabi ne ya faɗi wannan hadisin ba. Da hadisin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fitsari a tsaye kuma a bola. Abdul Jabbar ya ce wannan hadisin ƙirƙirar wa annabi aka yi, amma ba annabi ne ya faɗa ba. Da hadisin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kwarkwata a kansa, yana ma zuwa gidan wata mata mai suna Ummu Haram, tana tsatsefe masa gashin kansa, tana cire masa kwarkwata daga kansa. Wannan ma Abdul Jabbar ya ce ƙarya ne, ƙirƙirar wa annabi aka yi wannan hadisin, da dai sauran hadisai da yawa makamantan irinsu, amma annabi bai faɗi wannan hadisin daga bakinsa mai tsarki ba sallallahu alaihi wasallam, wato a cewar Abdul Jabbar. To Abdul Jabbar dai a lokacin da yake fitar da irin waɗannan hadisai a gurin gabatar da karatuttukansa, kamar misali hadisin kwarkwata, sai yake cewa sun mayar da annabi kamar wani ƙazami. Ai kuwa carab sai aka riƙe wannan maganar cewa Abdul Jabbar ya kira annabi ƙazami, aka kuma kira sa gurin muƙabala domin ya zo ya nuna wannan kalma a cikin hadisin, wato kalmar ƙazami. Ai kuwa Abdul Jabbar ya duba sama ko ƙasa, ya duba kowane hadisi, bai samu wannan kalma ta ƙazami ba. Daga nan kuwa aka zarce da shi zuwa gurin alƙali domin yanke hukunci. Daga nan aka yi doguwar shari'a ta tsawon lokaci. Daga ƙarshe aka yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. An sha dai dambarwa sosai, an kuma kai ruwa rana, kamar inda kusan kowa a nan ya san duk abubuwan da suka faru. Tun daga nan dai Abdul Jabbar yake ta ƙoƙarin kai ƙararsa zuwa kotun gaba, wato kotun ɗaukaka ƙara, amma haƙarsa bata cimma ruwa ba sai a wannan lokacin da kotun ɗaukaka ƙarar ta fara zama akan shari'ar tasa, inda kotun ta ba da umarnin a kawo mata duk wani littafi na addini wanda ake zargin Abdul Jabbar ɗin ya yi amfani da su wajen yin kalaman ɓatancin ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda hakan na nufin a zaman kotun na gaba za a gabatar da kotun waɗannan littafai kamar yadda kotun ta ba da umarni. Bari dai mu ji wannan a taƙaice daga bakin lauyan Abdul Jabbar akan zaman shari'ar da aka yi.
Ɗaya daga cikin lauyoyin da suke tsayawa Sheikh Malam Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara a wannan appeal da yake gaban babbar kotun jihar Kano.
To yau me aka yi?
So alhamdulillah, kamar yadda ya gabata a wancan satin, mun zo gaban kotu domin gabatar da appeal din. To an za a iya tunawa, a wancan lokaci sun kawo wani nema cewar ba su zo a shirye ba, suna neman kotu da ta ba su dama don su gabatar da martaninsu a rubuce, wanda ba mu suka kan hakan ba. Kuma alhamdulillah, cikin wannan sati suka sadar da mu da dukkanin takardunsu na martani, wanda mu kuma cikin wannan satin muka yi musu reply on point of law, ma'ana martani akan doka, wanda kuma dama kamar yadda muka faɗa a baya cewa an ɗaga, yau din za a dawo.
Domin jin shi main appeal, ma'ana asalin neman da yake gaban kotu da. To alhamdulillah, wannan shine abin da ya faru yau.
Menene a taƙaice abin da kuke nema?
To, kamar yadda muka faɗa a baya, babban abin da muke nema gaban wannan kotu shine ta rushe hukuncin da kotun ƙasa ta yi bisa jagorancin Sarki Yola. Domin a fahimtar mu, kamar yadda muka faɗa a baya, wannan hukunci da aka yi cike yake da kurakurai ta kowanne fuska.
To yanzu yau an saurara, an ɗaga zuwa yaushe? Sannan in an dawo me za a yi?
Alhamdulillah, dama yau an yi adoption ne, kuma an riga su mu masu
Shi adoption din me kenan yake nufi?
Shine mika wa kotu dukkanin ko gabatarwa da kotu dukkanin takardun appeal da muke da shi da dukkanin hujjojinmu da muke neman kotu ta dogara da su don ta rushe wancan hukunci na ƙasa, wanda su ma kamar yadda kuka gani a gaban kotu, ɓangaren gwamnati masu karɓar appeal kenan, su ma sun gabatar da nasu, kuma su ma kotu ta karɓa. A ƙarshe kuma kotu ta ɗaga domin yin nazari. A ƙarshe kuma za ta sanar da lokacin da za a zo a gabatar da ruling ko kuma hukunci na ƙarshe.
An ji yadda kotu ta nemi a kawo wasu littattafai gabanta, watakila waɗanda tun a farko shi Malam Abdul ya gabatar da su a matsayin shaidunsa. Kamar ta ina kuke ganin kamar hakan watakila zai iya
So wato wannan abin da ta kotu ta nema iya ɗaya daga cikin grounds of appeal ɗinmu da yake gaban ita wannan kotu. Ɗaya daga cikin abubuwan da muka dogara da su na cewa ba a yi wa malamin adalci ba shine sashi na constitution da ya ba shi dama na ya fassara ko ya yi wa'azi bisa fahimtarsa ta addini, domin shi yanci na addini is constitutional right ne. Sannan kuma akwai right na fahimta wanda kowa yake da shi, na ka fahimci abu kuma ka yi bayanin sa gwargwadon fahimtar ka. To a gaban waccan kotu ta ƙasa, malamin ya gabatar da littattafai masu yawa bisa dogoran da yake a tsarin shari'ar Musulunci an ba shi dama ya fassara ayoyin Alkur'ani ko hadisan ma'aikin Allah bisa fahimtarsa a doron wannan nasi, kamar yadda dukkanin malamai magabata tun da kan ma'aikin Allah alaihi salatu, ko tun da kan sahabbai zuwa yau, kowane malami yana interpretation, mana fassara hadisi gwargwadon fahimta inda Allah ya fahimtar da shi.
To a ƙarshe, ban sani ba ko kun ga wani abu da yake yawo a wato dandalin sada zumunta na Facebook daga daren jiya zuwa wayewar garin yau, ana ta yaɗa wani labari cewar ai shi malamin ma tun jiya an sake shi. Ko kun samu wannan labarin?
A wannan rudu ne kawai irin na 'yan social media, kuma wannan yasa na kira ga su 'yan uwa, duk wata magana da ba su ji daga bakinmu ba su yi watsi da ita, labarin kanzan kurege ne.
Su ma dai ɓangaren da ke ƙalubalantar Abdul Jabbar ɗin, wato ɓangaren lauyoyin gwamnati, sun yi magana a taƙaice dangane da wannan shari'a, ga kuma abin da suka ce.
A nasu ɓangaren, lauyoyin gwamnatin Kano, bisa cewar Barista Umar Usman Ɗanbaitu, ya bayyana cewa neman da lauyoyin Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara ke yi a gaban kotun ba komai ba ne illa kawai wani yunkuri na mai da bara bana. Amma dai abin saurare a jira wancan lokaci.
Kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba ɗan ƙasa dama ya yi magana. To amma kaga akwai dokoki a Najeriya da su kuma suka sawa wannan damar yin magana birki. Saboda haka shari'a ba ta yadda mutum ya yi dukkan maganar da za ta tayar da hautsini ba ko kuma wacce za ta kawo tarzoma. Kuma Supreme Court of Nigeria a case ɗin Ɗan Shalla versus the State, kaga abin da ta yi hukunci cewa dukkan wani musulmi mai hankali idan ya yi magana wacce ta zamanto akwai ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, to hukuncinsa hukuncin kisa ne a shari'a. Fassarar da babbar kotun Najeriya ta yi kenan akan dukkan wata magana da bata dace ba a janabin ma'aiki. Kuma ba da daɗewa ba Court of Appeal a case ɗin Dauda versus the State shi ma ta ƙara yin hukunci makamancin haka a case ɗin shi Dauda versus the State, shine case ɗin Abdul Inyas wanda i ɓatanci da ma'aiki, wanda kuma kotu ta daɗa tabbatarwa cewa hukuncin wanda i sakin baki ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama hukuncin kisa ne. To wannan abin da yake gaban kotu kenan. She Abdul Jabbar ya zo yana kalubalantar hukuncin da kotun ƙasa ta yi, ta yi kuskure. A mu kuma muna gaya wa kotu cewa hukuncin da kotun ƙasa ta yi, ta yi hukunci na daidai, a tabbatar da shi. Duk abin da ta bayar akwai general rule cewa kowa yana da dama i kaza, akwai exception. Kuma a dokar ƙasa akwai defamation of character. Mutum akan hanya ka zo ka ci mutuncinsa ko ka ɓata masa suna, laifi ne wanda za a yi hukunci.
To kuma doka sai ta yi tanadin cewa shi ga ma'aiki duk wanda yi sakin harshe to hukuncin ba kamar irin wanda yake kan kowa ba ne. Ka fuskanta, ita doka ta ba wa kowa dama ya yi miƙa, amma bata baka dama in za ka yi miƙa ka tsokane wa na kusa da kai ido ba. Saboda haka ta ba da dama ka yi magana, amma bata ba da dama in za ka yi magana ya zamanto akwai cin mutunci ko ɓatanci ga ma'aiki, ga addini, ga ma ɗan uwanka ɗan adam.
To a dandalin sada zumunta na Facebook ana ta yaɗawa a yanzu haka shine labari wanda yake ta yawo cewar ai jiya da daddare ma an saki malamin, an ga wasu ma'aikata sun raka shi gida. Ku daga ɓangaren gwamnati kun samu wannan labarin?
Ba gaskiya ba ne ba. A shi hukuncin da kotu ta yi na cewa ta yi hukuncin kisa har yau yana tsaye. Saboda haka kuma ba zai gushe a tsaye ba sai wannan kotun ta yi nata hukunci, ko ta warware hukuncin kotun ƙasa ko ta tabbatar da shi. To saboda haka duk odar da kotun ƙasa ta bayar har yau suna tsaye, har yau suna ci gaba da aiki.
Ma'ana yanzu ba a sake shi ba.
Wannan ba a sake shi ba. Wannan duk magana da ake yi a social media jita-jita ce, wanda kuma ita jita-jita ba ta da gurbi a shari'a.
Yaushe za a dawo?
A to kotu ta ɗaga wannan kes ɗin har sai ta gama nazarin duk abin da ɓangarori biyu suka gabatar, sannan za ta yi hukunci.
Kotun dai daga bisani za ta sanar da ranar da za ta yanke hukuncin ɗungurungum dangane da wannan ɗaukaka ƙara da malamin Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara ya yi, inda yake ƙalubalantar hukuncin kisa ta hanyar ratayar da kotun Ƙofar Kudu ta yanke masa bisa tuhume-tuhumen da malamin ke cewa ba a bashi cikakkiyar dama domin kare kansa ba.